Ne gaskiyar batu akan abin da ake yadawa na jami'an tsaron ƙasar Nijar sun yi nasarar kama wasu manyan-manyan kayayyaki ga hannun 'yan ta'adda a ƙasar ta jamhuriyar Nijar a yau 3 ga watan Ogista shekarar 2025? Ku biyo mu cikin wannan bidiyon, za mu warware muku zare da abawa ta yadda za ku fahimci gaskiyar batu da kuma inda al'amarin ya wakana. Da safiyar yau ko kuma da rana, akwai wasu shafukan sada zumunta, musamman ma a kafar yada labarai ta Facebook, wanda suka ringa yada hotuna na jami'an tsaro sun yi nasara na kama wasu manyan kayayyaki a hannun 'yan ta'adda, kama daga bindigogi da kuma wasu manyan-manyan kayayyaki wanda ake harbo jirage daga sama. Menene gaskiyar batu a kai? Magana gaskiya dai, wannan ba gaskiya ba ne ba. Jami'an tsaron Nijar sun yi ba su yi kama wannan kayayyakin ba, kuma wannan kayayyakin ainihin su, wato hotunan da ake yada ba, hotuna ne na yadda wasu ƙungiyoyin na 'yan tawaye na FPL suka ajiye makamansu a watannin da suka gabata a jihar Agadez. Da dama idan ba ku mance ba, kuna tuni da lokacin da wasu manya-manyan 'yan ta'adda suka ajiye makamansu a jihar Agadez bayan da wato shugaban, wato kakakin ƙungiyar na FPL Idris Madaki, tsohon kakakinsa kenan, ya ajiye makamai, inda daga bisani kuma wasu wato abokanan aikin shi a ƙungiyar su ma suka bi sahun shi, inda suka ajiye makamansu a gaban gwamna da mai martaba na jihar Agadez, kamar yadda aka bayyana a kwanakin da suka gabata. Ba shakka dai wannan labarin labarin kamzon kurege ne. Mun zaɓi mu bayyana ma mutane gaskiya ne domin mu ƙara kare jami'an tsaronmu da kuma masu yaɗa farfaganda a kafofin yaɗa labarai akan abin da ya shafi jami'an tsaronmu. Wannan ba ƙaramin abu ba ne ba, kuma ba wani abu ba ne wanda jami'ai zai wato zai ba da duniya mamaki idan sun yi makamancin wannan nasarar, domin me ba abun mamaki ba ne dan yayi, amma dai a wannan karin gaskiya ba gaskiya ba ne ba. Idan har za a ci gaba da yada irin wannan labarai, to za a wayi gari su ma jami'an tsaron mu za a ɗauke su a matsayin masu yada abin da wato masu bayyana abin da ba su yi ba. Duk da cewa ma wani shafi wanda yake wato wanda yake ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro bai bayyana makamancin wannan nasarar ba, amma wasu daga cikin manya-manyan shafukan Nijar wanda suka yi fice wajen yada makamancin wannan abu wanda ya shafi na jami'an tsaro, su ma sun bayyana hakan. Sai dai duk gabaki ɗayan su kada ku yarda da su, ku yi watsi da duk wannan labarin. Duk wanda ya kawo muku wannan hotunan a matsayin cewa jami'an tsaro ne suka yi nasara na kama wannan kayayyakin a yau Le Trois Août, to gaskiya ba gaskiya ba ne ba. Idan da dama ku ce mishi ba gaskiya ba ne ba. Idan kun kula, lokacin da suke yada hotunan ba za su taba gaya muku adres ba, wato babu wuri kuma babu lokaci, kawai dai suna jinjina ne da dumumuwan su dai na ba gaira ba dalili akan wannan hotunan, kuma babu wani cikakken abu, wato cikakken bayani wanda yake nuni da cewa gaskiya ne, wato wuri, lokaci, rana, gari da wasu abubuwa makamantan wannan. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ku fahimta lokacin da kuke ƙoƙarin tantance labarai na gaskiya da kuma na ƙarya. Akwai hanyoyi da dama wanda za ka bi domin ka gane labari na gaskiya ko kuma na ƙarya, duk da cewa ba kowa zai iya kula ba sai wanda ya yi fice ko kuma yake da basira daidai wa daida akan bambance labarai na gaskiya da na ƙamzon kurege. Duk wanda zai baka labarin ƙarya, to ba zai taɓa gaya maka inda abin ya faru ba, kuma ba zai gaya ma lokaci ba, kawai zai ce maka an yi, to kuma an yi wannan kowa zai iya gaya maka. Saboda haka, bayan da haka mun yi bincike na musamman akai, kuma mun gano da cewa wannan hotunan ba shakka hotuna ne wanda aka ɗauke su a jihar Agadez kimanin wato sama da watanni 4 zuwa wata 5 idan ban mance ba aka gudanar da wannan al'amari. Kira na musamman ga masu bibiya da kuma masu wallafa makamantan wannan labarin a kafafen yaɗa labarai. Ku ji tsoron Allah 'yan uwan 'yan Nijar, mu ci gaba da bayyana gaskiya akan abin da ya shafi jami'an mu na tsaro, mu zamanto masu kwatanta gaskiya, duk da cewa mu ba masu gaskiya ba ne ba, amma ya kasance mu iya bakin mu kuma mu kiyaye bayyana abin da bai faru ba. Bayyana gaskiya ba na kaso ba ne ba, ko kuma bayyana gaskiyar abin da ya faru ba kasawa bace ba, kuma duk inda kuka gaji an ce abu an kai wani matsayi ko mataki, to gaskiya ka riƙe. Ku riƙe gaskiya sai mabiyanku su zamanto masu gaskata ku ko da wani lokaci kun yi kuskure. Amma idan har za ku ci gaba da bayyana ƙarairayi a shafukan ku ko kuma a tashoshin ku, to ba shakka masu bibiyar ku za su ɗauke ku a matsayin maƙaryata masu yaɗa farfaganda. Ko da kuwa kun bayyana labari na gaskiya, to ba za su taɓa gaskata ku kai tsaye ba har sai sun yi bincike. Wannan yana daga cikin hanyoyin da ake riƙewa domin a cimma babban matsayi da kuma mataki na musamman a wato harkar kafofin yaɗa labarai. Wannan a taƙaice kenan. Baya da haka kuma akwai wasu kyawawan abubuwa wanda ya kamata ku fahimta. Mu dai a ƙasar mu ta Nijar muna alfahari da jami'an tsaron mu, kuma muna masu bibiyar su a kowane lokaci. Da lokacin da suka yi wani abu ko mun kankanta shi, muna da masaniya akai. Ba za mu ce mun san komai ba, amma mawuyacin abu ne a yi makamancin wannan abu ba mu samu labari ba, domin akwai kafofi da dama da kuma hanyoyin da muke samun labarai ingantattu, musamman wato ko da kuwa ba a ɗora a shafukan sada zumunta ba, akwai hanyoyi da dama wanda muke tabbatar da labari. Saboda haka muna ƙara addu'a ga jami'an tsaron mu, su kuma masu yaɗa farfaganda su ji tsoron Allah su daina.
Su kuma tabbatar da.